Sunana Madam Nazifi Amina Mamman Malam. Don ni ce mai kulawa da tsafta da kuma abin da ake ce ma police sanitaire, brigade départementale na police sanitaire na Taketa. Da farko dai abu ne wanda mutane, ko in ce al'umma, ba su gama sanin shi ba gaskiya. Tunda mu zan iya cewa mu ne na farko da aka kawo nan ga Taketa, yau kimanin shekara 4 zuwa 5 muna wannan aikin. Kuma da farko dai ba mu ma fara da kama abinci ba ko kuma magunguna da suka lalace, sai da muka fara wayar da kai. Muna fita mu wayar da kai na 'yan kasuwa da masu sai da magunguna kan su ɗan ringa kulawa wajen saya ko kuma sai da ma mutane, a ringa ba su abu wanda yake ingantacce. Mun jima muna wannan sensibilisation, wato wayar da kai ga al'umma, sai da muka samu presque kusan shekara guda muna wannan. Kenan mutane sun ɗan fara sanin aikinmu tukuna muka fara abin da ake ce ma saisie, kenan amshe kayan wanda suka lalace. Tunda duka amshe kayan, ina ga shekara ta 2022 ne muka fara saisie. Mun yi destruction ta fari a shekara ta 2023 a Mai. Yawwa, yanzu ta biyu ce muka yi, tunda yanzu sun shahi kaya da suka lalace wanda muka kama a shekara ta 2024 zuwa 2025. To gaskiya shi komi ba a rasa 'yan matsaloli, ba a rasa 'yan matsaloli, tunda musamman yanzu yadda na kwatanta muku, police sanitaire abu ne wanda zan iya cewa ga wajen wasu sabon abu ne, duk da ya jima, ya jima a kundi na tsare-tsare na harkar code d'hygiène, amma dai abu ne wanda al'umma ba su gama sanin shi ba. Kenan gaskiya da hwari mun dan fuskanci 'yan matsaloli da dama, musamman in ka je ka duba wajen masu kantina ka ce abu ya lalace za ka ɗauka ka tafi da shi. Gaskiya muna ɗan fuskantar matsaloli, mun ɗan fuskanta. Kuma yanzu dai alhamdulillah, tunda gaskiya wannan shekaru dai na bayan wannan huɗu wannan zuwa biyar, da yawa da yawa mutane a nan dai Taketa sun san aikin. Kuma daga sun gama ma ana karɓar mu hannu biyu a ce ku zo ku duba. Shine wanda in ya lalace a amshi kayan. In aka amshi kayan nan kuma muna rubuta certificate na saisie wanda yake ba da shaidar mun amshi kayanka. Kenan muna yin copie biyu. Na farko mun amsa, kenan guda mu ajiye a wajen mu, guda kuma mu ba shi ɗan kasuwa da muka amshi kayan shi. Akwai tara da ya kamata ama mutum duk wanda aka samu da kayan nan wanda ya lalace ya ajiye su kuma yake saidawa, akwai tara da ya kamata a mishi. Amma gaskiya mu dai a yanzu a Take zan iya cewa ni dai tun da na zo ni ban taɓa yin tara ba, amma ina amshewa kuma in yi sensibiliser, kenan in wayar da kan mutum akan cewa ya kamata fa bayan na amshe nan ma akwai tara da ya kamata a yi. Amma ni ba zan yi tara ba saboda ina.